اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وعجل فرجهم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Ƴan masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Fiyayyen Halitta. Kuma kada dai a manta, wannan shiri yana zuwa muku ne daga wannan tasha ta kuma albarka, Alwilaya TV Hausa. Hakanan yau ma dan uwanku Abbas Ladan Magaji ne ke gabatar da shirin, sai kuma malamin namu wanda shine zai ɗora mana bayani a cikin shirin namu na yau, shine Hujjatul Islam wal Muslimin, Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Saleh Muhammad Rabi'u. Malam, barka da zuwa.
Barkanmu dai, Malam Abbas.
Insha Allah yan uwa, kafin ya kasance mun shiga cikin shirin kai tsaye, ga wannan saƙon, ku biyo mu.
Shirye-shiryen Alwilaya TV Hausa na musamman a watan Rabiul Awwal domin murna da zagayowar ranar haihuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, abin ƙaunar mu. Shirye-shiryen za su kasance kamar haka. Zababben Allah, shirin Zababben Allah shiri ne wanda zai ringa zo muku tun daga ranar 12 ga watan Rabiul Awwal har zuwa ƙarshen wata a kowace rana, banda Asabar da Litinin, tare da malamai daban-daban na ɗariƙa da sauransu. Lokaci ƙarfe 8 na safe, maimaici ƙarfe 4 na yamma da kuma ƙarfe 12 na dare. Fiyayyen Halitta, shirin Fiyayyen Halitta shiri ne wanda zai ringa zo muku kai tsaye tun daga ranar 12 ga watan Rabiul Awwal har zuwa ƙarshen wata a cikin wannan tasha taku mai albarka, tare da malamai daban-daban kamar haka: Sheikh Yusuf Judi, Sheikh Salihu Muhammad da kuma Sheikh Ibrahim Abdullah. Lokaci ƙarfe 10:30 na safe a kowace rana, banda ranakun Juma'a. Maimaici zai ringa zo muku ƙarfe 6:30 na yamma da kuma ƙarfe 2:30 na dare. Haske daga Allah, shirin Haske daga Allah shiri ne wanda zai ringa zo muku daga wannan gidan TV naku mai albarka tun daga ranar 12 ga watan Rabiul Awwal har zuwa ƙarshen wata, tare da Malam Jamilu Yusuf. Lokaci ƙarfe 2 na rana, za a maimaita ƙarfe 8:30 na dare da kuma ƙarfe 6 na safe. Ku kasance tare da mu a cikin wannan tasha taku mai albarka domin fa'idantuwa da tunawa kuma da wannan maulidi na fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, abin ƙaunar mu. Allah ya ƙara mana san Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
To, yawa masu kallon mu, in ba manta ba, a shirinmu da ya gabata, wato malamin namu ya yi ƙoƙarin mana bayani wato kan hadisan da aka karanto kamar a cikin Muslim wanda suke nuna yadda wahayi ya sauka, wanda kuma in ka auna ko ka duba wannan hadisan ka kwatanta da ayoyin da aka karanto da tun farkon shirin da ayoyin da malam ya ta bayani a kansu, lallai sun ci karo da wa'innan ayoyi din a bisa sha'anin manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda yake nuna cewa lallai wannan hadisan akwai lallai wa'insu maganganu a kansu, wanda lallai yana nuna cewa hadisan da suna da matsala. To hakan ya sa malamin ya ce hakanan ya sa malamin ya ci gaba da mana bayani a wancan shiri din, wanda insha Allahu yau malamin zai mana bayani kan ruwayoyin da suka zo daga madrasa Ahlul Baiti wanda suke nuna yaya wahayi ya sauka. Insha Allah ba tare da wani ɓata lokaci ba za mu juya ga malam. To Allah shiga wata malam, insha Allah kuna iya fara kamar yadda yake shi insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الأول بلا أول كان قبله، والآخر بلا آخر يكون بعده، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين وسيد المرسلين وخاتم النبيين وشفيع المذنبين ورحمة للعالمين، الرسول المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه.
الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين الهادين المهديين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To, da ke muna wata na manzo mai tsira da aminci
sallallahu alaihi wasallam,
sannan kuma wata ne mai matuƙar girma.
Haka.
Wato ya bambanta da sauran watanni.
Haka yake.
Wata ne na manzo mai tsira da aminci, wato watan da aka haifi fiyayyen halitta, wanda idan muka duba cikin littafin Allah Alƙur'ani, wanda babu wani littafi da ya kai shi, kamar yadda yake shi manzo babu annabi ɗin da ya kai shi.
Haka.
To da Allah subhanahu wataala ya tashi bisa luɗufin shi da tausayin shi da jin kan shi da ya wannan al'umma din, sai ya zama na cewa ya aiko da littafi wanda shine littafi wato yana saman dukkan littafan da Allah subhanahu wataala ya aiko ga annabawa da suka gabaci manzo mai tsira da aminci.
Haka.
To dai ta sai ya haɗa annabin da ya fi kowane annabi da kuma littafin da ya fi kowane littafi.
Haka.
Sai aka aiko manzo mai tsira da aminci da shi. To wannan idan muka duba kaf a cikin Alkur'ani, manzo mai tsira da aminci, in malaman tarihi suna faɗan wato shi kyakkyawa ne, wato yadda Allah ta'ala ya tsara zatin shi, Allah ta'ala ya tsara shi, wato kyakkyawa ne, babu wanda ya kai shi kyau.
A tsara shi da sura kenan. Haka.
Wannan kenan. Sannan kuma mai tsafta ne, wato babu wanda ya kai tsafta.
Haka.
Wannan sannan kuma yana da dangi. A garin Maka babu dangi kamar nashi.
Haka.
Wato ɗan dangi ne. To amma Allah subhanahu wataala duk bai ka irin waɗannan abubuwan ba, ya lura da su.
Haka.
Da ya tashi sai ya ɗauki kawai halayen manzo mai tsira da aminci, sai ke ce masa: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa innaka la'ala khuluqin azim. Wato manzo mai tsira da aminci kawai sai ya ɗauki janibi na kyawun ɗabi'u, ya yabi manzo mai tsira da aminci da shi, har ma yake ce mana kuna da abun koyi dangane da manzo mai tsira da aminci, kuna da kyawawan misali na abun koyi dangane da manzo mai tsira da aminci.
Haka. Haka yake.
Musamman abin da ya shafi kyawawan halaye.
Haka.
To wannan manzo mai tsira da aminci, muna magana ne akan ya Allah subhanahu wataala ya aiko shi, wanda zai dace da sha'anin shi.
Haka yake.
Mun ji hadisai da suka gabata wanda ke alal haƙiƙa ba su dace da sha'anin manzo mai tsira da aminci.
sha'anin manzo
Sauran annabawa ma an aiko su, amma Alkur'ani bai ba mu labarin cewa irin wannan aikowar aka aiko dan aiki ya musu ba. Ma'ana lokacin da dan aiki ya zo don su, Jibril alaihi salam, bai musu irin wannan abin da yawa manzo mai tsira da aminci ba, na rashin ladabi ne wajen fiyayyen halitta ka zo ka kama shi ka matse shi. Wannan lalle abu ne wanda yake na rashin ladabi.
Lallai akwai rashin ladabi a ciki tabbas.
Manzo mai tsira da aminci kuma aka ce yi karatu, ya ce ba shi bai iya karatu ba, ko kuma me zai karanta a wata ruwaya din. Har sau uku manzo mai tsira da aminci yana faɗan wannan maganganu.
Haka ne.
Me yasa tun daga farko da ya faɗa Jibril ba zai gaskata manzo mai tsira da aminci ba, ce eh haka ne, baka iya ba sai in koya maka, in ma haka din ne? Kuma babu ma hikima tun da ruwaya bata nuna mana cewa manzo mai tsira da aminci an zo an koya masa karatu ba, daga baya aka zo aka tambaye shi ya ce bai iya ba, har da zai cancanci a matse shi.
Haka.
Ina fatan ka fahimta.
Haka.
Wannan kenan. Sannan har wala idan muka duba za mu ga cewa manzo mai tsira da aminci ya shahara cewa shi sadiqul amin ne, wato mai gaskiya ne kuma amintacce ne.
Haka.
Ma'ana ba shi da wani abu wanda yake aibata tare da shi.
Haka.
To idan har haka ne, lokacin da ya ce da Jibril bai iya ba, me yasa ba zai gaskata shi ba?
Kwarai da gaske. Ya kasance
Wanda kuma duk abin da ake a doron ƙasa, mala'iku sun fi mutum sani.
Kwarai da gaske.
Sannan kuma Allah subhanahu wataala da ya aiko Jibril alaihi salam, idan wani abu ya ɓoye mala'iku, shi kuma Allah ta'ala ba abin da yake ɓoye masa.
Kwarai da gaske, haka yake.
To me yasa ba zai gaskanta manzo mai tsira da aminci ba tashin farko da ya ce bai iya ba, a ƙyale shi bai iya ba, har sai ya Ya abin nan har sai ya maimaita su uku za a yadda.
A ƙyale shi, ƙwarai da
To irin wannan ruwayoyi din akwai matsala dangane da su.
Haka.
To shi sa yau muka ce insha Allah karatun namu zai kasance akan abin da ya shafi shi wahayi din.
Haka.
Amma kafin in shiga, akwai abu da ya kamata a bisa ɗabi'a ta malamai, duk lokacin da za a yi bahasi akan abu ana koma tushen abin. Misali aka ce kalmar wahayi, wannan kalma din wahayi, wawun da ha da ya. To za mu ga cewa idan aka koma malaman lugha mai wani irin fassara suka bata.
Haka.
Muna buƙatan wannan domin mu ɗora abin da za mu ɗora a nan gaba.
Haka.
Idan muka yi wannan, za mu koma zuwa Qur'ani, sai mu koma kuma zuwa ga wato sunnan manzo mai tsira da aminci, hadisi wanda aka samo daga manzo mai tsira da aminci da kuma iyalan gidan shi.
Haka.
Idan muka akwai mu'jam na maqayisul lugha na Ibn Faris, yake cewa shi wannan kalma ta wahayi tana nufin, yake cewa asali ne wanda yake nuna wato asalun ya dullu ala ilqa'i ilmin fi ikfa'i aw ghairihi, cewa asali ne, wato ita kalma abin da take nufi shine wato a sawa mutum ilimi a asirce, a ɓoye, a zo a faɗa maka wani abu wanda yana da suna na ilimi.
Haka. Haka. Haka.
To shine yake cewa yana nufin wahayi kenan, abin da ake nufi wato a zo a faɗa maka abu ba wanda zai ci, na kusa da kai ma ba zai ji ba.
Haka.
To shine ake nufi da wahayi, abin da ya faɗa kenan, wannan kenan. To idan muka duba za mu ga cewa a cikin Alkur'ani kuma malamai lugha suna da yawa, ko yana ɗauko guda ɗaya ne saboda yanayin lokaci. Idan muka duba kuma cikin Alkur'ani za mu ga cewa shi wannan ma'ana ta wahayi, Qur'ani ya yi amfani da ita a ma'anoni, ya ba ta ma'anoni guda huɗu.
Haka.
Ba kawai wahayi na risala ba wanda za a ce da manzo mai tsira da aminci ka ce musu su aikata kaza, ka ce musu kaza ba kyau, ka ce musu kaza ake so su yana da kyau.
Haka.
To ba shi kawai Alkur'ani ya kawo da wannan ma'ana din ba, ya kawo ma'anar wahayi har da ma'ana guda huɗu a cikin Alkur'ani.
Haka.
Na farko, idan muka duba cikin Suratu Maryam, za mu ga cewa Allah subhanahu wata'ala yana cewa, yana faɗa dangane da abin da ya shafi al'amari na Zakariya, baban Yahaya alaihi salam.
Haka.
Yake cewa lokacin da Annabi Zakariya Allah ta'ala ya umarce shi da ya je yi wata halwa. To bayan nan da ya tashi fitowa, da ya fito sai Allah ta'ala ya cewa ga yanda za ka yi magana da mutanenka, kan ma ka yi ka musu magana da baki, ka musu ishara ne da hannu.
Haka. Haka. Ishara. Haka.
Saboda haka wahayi yana da nufin a wannan ma'ana din yana nufin ishara.
Ishara. Haka.
Kai mutum ishara da hannu ka ce ya yi abu kaza. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa fa kharaja ala qaumihi min al mihrabi fa auha ilaihim an sabbihu bukuratan wa ashiya. Lokacin da Annabi Zakariya ya fito zuwa ga mutanen shi, mutanen sun san yana cin wajen ibada ɗin nan.
Haka.
Sai suka fito suna jiran shi a ƙofa. Lokacin da ya fito sai yake fa auha ilaihim an sabbihu bukuratan wa ashiya. Annabi Zakariya bai musu magana ba, kawai sai musu nuni, yake cewa ku yi tasbihi da safiya da yamma.
Haka.
Da nuni ya musu. To sai aka ce shi ma wannan yana nufin cewa wahayi ne, shi ma wannan wahayi.
Haka.
Kaga akwai magana ka zo ka raɗa mutum magana ta ilimi, da kuma nan wannan ma'ana ta Qur'ani a nan, wannan ma'ana ɗaya da yana da ma'anoni huɗu muka ce.
Haka.
Ma'anar farko a nan sai ya nuna mana cewa ishara, kai mutum ishara ya fahimci abin da kake nufi, shi ma wahayi.
Shi ma wahayi ne. Haka.
Wannan na farko kenan. Akwai kuma na biyu. Wannan na biyu din shine ba kawai mutane ba, Allah subhanahu wataala yana yi wa dabbobi wahayi.
Haka.
Idan muka duba za mu ga cewa a cikin Suratul Nahl Allah ta'ala ya zaɓi wannan wato dabba ɗin, zuma, ya mata wata baiwa wanda duk aikin da take yi a bisa wahayi ne da Allah ta'ala ya kimsa mata.
Haka.
Zai zama na cewa duk abin da take tana yin bisa wannan wahayi din ne da Allah ta'ala ya kimsa mata.
Haka.
Ba mala'ika ita aka turo mata ba.
Haka ne.
Allah ta'ala ne ya kimsa mata. Saboda haka duk abin da za ta yi ba ta kaucewa daga kan wannan abin da Allah subhanahu wataala ya kimsa mata. Tana bisa kan shi ne. Yasa Allah ta'ala yake cewa wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhizi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rshu. Allah ta'ala yayi wa kaga auha rabbuka, kalmar wahayi.
Haka.
Allah ta'ala yayi wahayi zuwa ga ƙudan zuma.
Haka ne.
Cewa wani akan me ki riƙi, wato ita zuma ta riƙi abin da ya shafi duwatsu, ya zama ci a nan za ta yi gidanta, ko kuma bishiya, ko kuma a'a gida da suke yi da kansu, suke gina da kansu.
Haka.
Shine Allah ta'ala wa mimma ya arshu. Kaga shi ma wannan wahayi ne.
Wani nau'i
Allah ta'ala ya riga ya sa mata a A halittarta, ya kimsa mata a cikin halittarta.
Haka ne.
Kaga shi ma wannan ya zo da ma'anar wahayi.
Haka.
Sannan har wala yau sai abin da ya shafi ilhama. Akwai abin da ake ce masa ilhama. Kuma ma muwa muna da shi a Hausa, muna amfani da kalma ce Allah ya yi wani ilhama. Ma'ana Allah ta'ala ya sa masa wani abu a cikin zuciyarsa, ma'ana kila yana cikin wani irin yanayi ne. To yanzu abin da ya abu na ƙarshe da ya je wanda ta wannan abin zai samu mafita, zai ji a cikin zuciyar cewa yanzu abu kaza ya kamata a ce na yi. Kuma yana da yaƙinin cewa wannan abin shi ne mafita ta.
Wannan abun, Shi ne mafita, haka.
To wannan ilhama kenan. To shi ma an kirawo shi da sunan wahayi. Shi yasa wannan me misalin shi, duk wani abin da muke faɗa muna faɗa ne wato da misali a cikin Alkur'ani. Idan muka duba za mu ga cewa shi wannan ilhama din mutum yana jin shi a cikin wato cikin zuciyar shi, wanda kuma Allah ta'ala yake cusa masa. Kaman mahaifiyar
To malam, kaman wanda wa'in suke cewa baiwa kenan, Allah ya mai wata baiwa
Yau Allah ya masa a wannan baiwa daban. Ita za a gani shi wani halinsa ne, ta koma ɗabi'ansa ne. Wannan kuma lokaci bayan lokaci ne. Lokaci bayan lokaci ne yake zuwa mutum.
Haka ne.
Misali yanzu bayan Allah da Allah ta'ala ya ba su jagoranci, wani abu zai faru da su a yanzu yanzu, kafin su juyo kan abin ƙila ba san me ya kamata su yi ba. Amma lokacin aikin idan ya zo, a lokaci Allah subhanahu wa ta'ala sai ya riƙe hannunsu, sai ya nuna musu daidai.
Lokaci ɗaya, sai Allah ya sanar da su.
Wannan shi ake ce masa ilhama. Ita kuma baiwa za ga mutum dama ko da wani lokaci da ta koma ɗabi'ansa ne.
Ta koma ɗabi'arsa, haka ne.
Karatu baiwa, daga an zo an yana ganewa. Rubutu Allah ya bashi baiwa, Allah ya mashi kwakwalwar riƙe abu.
Haka ne.
Wannan ita ce baiwa. Amma wannan ilhama ne lokaci bayan lokaci, kamar yadda muka ga wahayi yana zuwa manzo mai tsira da aminci lokaci bayan lokaci.
Haka ne. haka. Lokaci bayan lokaci, haka ne, ƙwarai da gaske.
To wannan kenan. Shi yasa zamu ga mahaifiyar Annabi Musa, kamar yadda ya zo a cikin Suratul Qasas. Allah ta'ala yana cewa wannan ake ce ilham rahmani, wato ilhama ce ta wato Allah subhanahu wa ta'ala. Wa awhayna ila ummi Musa an ardi'ihi fa iza khifta alayhi fa alqihi fil yam wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al mursalin. Lokacin da mahaifiyar Annabi Musa, Allah ta'ala ya kaddara ya nufa ta haifi abin haihuwanta. To kaga irin yanayi da ake ciki na wannan lokaci, Fir'auna yana kashe maza, yuzabbihuna abna'ahum, yana kashe ‘'ya'ya maza.
Na wannan lokaci, haka dai ƙwarai. Maza, haka.
To mahaifiyar Annabi Musa tana jin tsoro. To a daidai wani lokacin da aka haifi Musa, sai Allah ta'ala masa kimsa mata cewa muka yi wahayi. Kaga wahayi Allah ta'ala ya ambata, amma ilhama ne.
Haka ne.
Muka mata wahayi cewa idan kika haife shi, to in kika ji tsoro dangane da shi, yanzu me zaki? Ki jefa shi cikin ruwa, kogin Nil kenan. Ki jefa shi cikin shi, kada ki ji tsoro kuma kake samu razani.
Haka ne.
Kar ki ji tsoro, kar ki samu razani, in ji Allah subhanahu wataala.
Wurin shayar da shi kenan.
Ya mata alƙawara, ya mata alƙawari.
Alƙawari, haka.
Yawwa. Ita za ta shayar da shi, amma ba daga ta haife shi ɗin ba. A'a, za a ɗan ɗauki ɗan wani rata tukunna.
Haka ne.
Saboda hikima ta Allah subhanahu wataala.
Wato kar ta ji tsoron shayar da shi ɗin.
Kada ji tsoron shayar da shi. Sannan kuma idan kika ji, fa idza kifta alaihi, idan kika ji tsoro lokacin da zaki shayar da shi ɗin, kika ji tsoro, to yanzu abin da zaki, ki jefa shi ruwa, saboda in aka gane cewa yana nan, shi ma za a kashe miki shi.
Haka ne.
Amma akwai abin da Allah subhanahu wataala yake nufi da shi. To saboda haka ki jefa shi cikin ruwa.
Haka ne.
Saboda haka idan kika jefa shi cikin ruwa, ta jefa ɗanta cikin ruwa, waye ba ta lamuni, waye ba ta garanti cewa ɗanta zai dawo? Da ƙaramin yaro ya shiga cikin ruwa, mutuwa zai.
Kwarai da gaske.
Amma Allah subhanahu wataala yana sai nuna kudurar shi ana da mu'jiza.
Haka ne.
Sai ki ce wala takhafi.
Haka ne. Wato da yake ita ma ta yi yaƙini kan abun nan ɗin da ta ji.
Yawwa, ta yi yaƙini. Allah ta'ala ce wala ta khafi wala ta hazani, kada ki ji tsoro kuma ka ki samu damuwa. Mun miki alkawari. Allah ta'ala ya tabbatar mata inna raduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin. Za mu dawo miki da shi. Kuma Musa din ya dawo mata. Kuma daga baya idan ya girma za mu sai daga cikin mursalin.
Mursalin.
Kaga nan Allah ta'ala ya ambaci wahayi.
Wahayi, haka yake.
Amma ilhama, malamai suka ce ilhama ne Allah ta'ala ya mata.
Haka ne.
Ba mala'ika aka turo mata.
Ba Mala'ika aka turo mata ba, haka ne.
Sannan har wala akwai wata ilhama din ita ma. Wannan ilhama rahamaniya, akwai shaytaniya, wanda shaidan ne yake wa Wato shashin su yana yi wa shashin su. Yasa za mu ga cewa mai Allah subhanahu wataala cikin suratul An'am yake faɗa, yake cewa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'din zukurfal qawli gurura. Allah subhanahu wataala yake cewa haka nan muka sanya kowane annabi, kowane annabi muka sa masa maƙiya a cikin, muka sa masa wato maƙiya shaytanu, shaidanun kuma na mutane da na aljanu. Akwai shaidani a cikin mutum.
Kwarai da gaske, sosai.
Kuma akwai na aljanu.
Haka ne.
To kowane annabi Allah ta'ala ya sa masa wannan, wato maƙiyan shi ne, suna gaba da abin da ya zo da shi. Ba sa so ya isar da sako da Allah subhanahu wataala ya umarce shi da shi har mutane su fahimta. Sun fi so a zauna cikin duhu, cikin bata, ta yadda za su samu abokan wato dilmiya cikin wato bata.
Haka ne.
Ya zama cewa sakamakon su ya zama iri daidai. To shine sai Allah ta'ala yake cewa waɗannan kwa shaidanin na mutum da aljan, to yuhi ba'dhum ila ba'dhin, shashin sai yana yi wa shashin su wahayi. Kaga Allah ta'ala ce yuhi.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
Wato zukurfal qawli gurura, wato kyakkyawan zance wanda yake akwai ruɗu a ciki. A nan kyakkyawan zance ba kyan zancen ba. Allah ta'ala ce wa zayyana lahum shaytanu a'malahum. Wato shaidan lokacin da mutum yake yin abin da bai dace ba, to kaga mummuna ne. Bayan Allah suna ganin abin mummuna ne.
Mummuna ne, haka ne.
Amma sai a ƙawata masa, ko ba shi da daɗi a ce masa, a ƙawata masa, a nuna masa yana da daɗi.
Haka ne.
Ko ba shi da kyau a nuna masa yana da kyau. To shaidani suna yi wa 'yan uwansu shaidanu wato wahayi tsakaninsu.
Abu ne mai
Wato wasu wasi. Shi sa Allah ta'ala yake cewa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Wato shaidanu suna yi wa wato ma'abotansu, abokansu, masoyan suna musu wahayi domin su yi jayayya da ku.
Haka yake.
Mutum yana ji a cikin zuciyar shi, ai ba shi ɗan ɗin ba ne zai zo, wasu wasi ne a cikin zuciya ake sa masa, wato yana biyo son zuciyarsa. Yasa Allah ta'ala yake cewa dangane da wannan, yake cewa min sharril waswasil khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas.
Haka ne.
Wato wanda suke yin waswasi a cikin kiraza na mutane.
Waswasi, Kiraza, Haka.
To kaga wannan shi ma wahayi ne, amma ilhami ne kuma shaidani, ba rahamani ba, kamar yadda aka yi wa mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam. To idan muka duba mala'iku ma Allah ta'ala ya ambaci su ma ana musu wannan wahayi din. Kamar yadda Allah ta'ala ya cikin suratul Anfal yake ce iz yuhi rabbuka ila al mala'ikati anni ma'akum fathabbitu alladhina amanu. Ka gane?
Haka.
Lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa mala'iku, yayin da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa mala'iku wahayi cewa ina tare da ku, saboda haka ku tabbatar da wanda suka yi imani, ku ba su tabbatuwa.
Haka.
Wannan a filin yaƙi ne, wanda suka yi imani da manzo mai da a ba su tabbatuwa.
Haka.
Allah ta'ala yi wa mala'iku wannan. To amma dangane da wannan abin da ya shafi wahayi da muke so, wannan don muƙaddima ne.
Haka ne.
Don abin ya fito mana fili.
Haka yake.
Me ake nufi da wahayi? Dangane da abin da ya shafi wahayi na isar da saƙo na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Allah ta'ala yake yi wa annabin shi wani lokacin da wasiɗa ta hanyar mala'ika Allah ta'ala yake yi saboda isar da wato saƙo na Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan shine ma'ana ta huɗu da Qur'ani ya ba wahayi.
Haka.
Kaga wannan ma'ana uku muka kawo, wanda ke gabaki ɗayansu ba shi na nufin wahayi na risala ba ne.
Haka. Haka ne ƙwarai.
Ƙudan zuma ba hawaye aka masa aka ce ya je ya zama annabi a cikin ƙudan zuma yan uwan shi ba.
Haka.
Mahaifi Annabi Musa ita ma haka ne.
Haka ne.
Mala'iku su ma haka ne.
Haka ne.
Ga kuma wasu wasi na shaidani, wannan dama suna yi wa junansu, sashin sai yana yi wa sashin su.
Shaidani. Haka ne. Haka.
To duk ba haka ba ne. To shi wannan wahayi na risala, idan muka duba za mu ga cewa kamar yadda muka faɗa shine wato ya zo a cikin Qur'ani kusan waje 70 a cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wataala ya ambace shi.
Haka.
Wahayi na risala waje 70 a cikin Qur'ani. To shi yasa za mu ga Allah subhanahu wataala cikin suratu Yusuf Yana faɗa manzo mai tsira da aminci yake cewa nahanu naqussu alayka ahsana alqasasi bima auhayna ilayka hadha alquran.
Haka ne.
Kaga wato kaga nan Allah subhanahu wataala yake faɗa manzo mai tsira da aminci, mu muna baka labari, muna baka labari mafi kyawawan kissoshi. Allah ta'ala ya ambaci kissoshin Annabi Yusuf.
Haka ne.
Daga abin da muka yi wahayi zuwa gare ka daga Alqur'ani.
Haka yake.
Ma'ana kissoshin Annabi Yusuf a cikin Alqur'ani suke.
Haka.
Allah ta'ala ya kawo su.
Ya kawo su, haka ne.
Kuma Qur'ani ne, duk da yake kissa ne, amma duk suna cikin Alqur'ani.
A cikin Alkur'ani.
To irin wannan wahayi shine za mu magana akan shi. Sai sa Allah ta'ala yake cewa dangane da abin da ya shafi shi wannan wahayi din, Allah ta'ala yake cewa da manzo mai tsira da aminci, wa kadhalika auhayna ilayka qur'anan arabiyyan litunzira ummal qura wa man hawlaha. Wato haka nan muka maka wahayi.
Haka yake.
Wahayin me muka maka? Qur'ani, wanda yake shi wannan Qur'ani din balarabe ne alqur'ani din, wato yaren alqur'ani din balarabe ne, larabci ne.
Haka.
Akwai abin da zan dan ci ana aka ce shi wannan musuluncin littafin shi larabci ne, yaren littafin larabci ne, amma musuluncin kacokan shi ba larabci ba ne.
Haka ne.
Tunda na kowa da kowa ne.
Da kowa da kowa ne.
Inni rasulullah ilaikum jami'a. Allah subhanahu wataala ke cewa ni na an aiko ni ne, ni ma'aiki ne na Allah subhanahu wataala zuwa ga mutane gabaki ɗaya, da larabansu da wanda ba larabansu.
Gabaki ɗaya, haka Da Ajamawa kenan.
Yawwa, idan ya zama cewa musuluncin larabci ne, zai zama kawai larabawa su za su Amma ta mu'ujiza na wannan musuluncin na ƙarshe, cikin hikimin Allah subhanahu wataala, duk wanda kuma ya imani baya jin wani abu a zuciyar shi ce to tunda musuluncin namu na kowa da kowa ne, me yasa ba za a yi Qur'ani ya zama cewa yana da yaruka ba?
Su za su yi haka. Yaren kowa da kowa.
Za mu iya karanta da yaran mu. A'a, ya larabcin ya wadata. Amma za ka kuma kowa yana fahimta ko da balaraba ba. Wani lokacin ma sai ga wanda ba balaraban ba ya fi balaraban fahimta.
Fahimta, haka yake ƙwarai da gaske.
Kaga wata baiwa. To saboda haka Allah ta'ala yake cewa haka nan muka maka wahayi. Kaga wannan wahayi da muke magana akai na risala kenan. Manzo mai tsira da aminci, muka maka wahayi, muka yi wahayi zuwa gare ka, wahayi mai alqur'ani wanda yake larabci ne wannan alqur'ani ne, saboda litunzira ummal qura wa man hawlaha, domin ka yi gargaɗi wato al'umma na cikin garin Maka inda kake da kuma duk wanda suke kewayenta.
Haka.
Shi sa Allah ta'ala yake ce utlu ma uhiya ilayka minal kitabi, wato ka karanta abin da aka maka wahayi zuwa gare ka daga littafi.
Daga Littafi, haka.
Wannan shine muke so mu magana akai.
Haka ne ƙwarai da
Wancan da muka abin nan, ayoyi da muka kawo shimfiɗa ne.
Kwarai da gaske.
Amma wannan nan gaba kuma za mu ga ruwayoyi na Ahlul Bait alaihi salam da suke nuna mana ya Jibril ya kasance yana zuwa wajen manzo mai tsira da aminci da wani irin ladabi.
Haka yake.
Shin su ma sun kawo manzo mai tsira da aminci ba ladabi ake zuwa wajen shi ana shaƙe shi ne, ko wani abu da ya kama da haka wanda ke bai dace da sha'ani na manzo mai tsira da aminci ba? Mun ga dai da ayoyi suke nuna mana wannan kenan.
Haka ne. Haka.
To idan muka koma za mu ga cewa shi wannan wahayi din wani abu ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya keɓanci annabawa da shi.
Da shi, haka yake.
Saɓanin waɗansu wanda ba annabawa, za mu ga mutum bawan Allah ne, ya kai bawan Allah.
Haka.
Kawai duk za ga mutum yana da siffofi. Idan aka ce ka nuna wanda yake koyi da annabawa ko kuma annabin ƙarshe, za ga a rayuwarka za ka iya nuna mutum kai tsaye ka ce wane lallai rayuwar shi irin ta annabci.
Haka ne.
A gidan shi ne, a zamantakewan shi ne da iyalin shi, a zamantakewa ne da makauta, duk inda ya samu kanshi za ka ce lallai wannan musulmi ne. Irin wanda Imam Baqir alayhi salam ko Imam Sadiq yake cewa wato kunu du'atan lana bi ghairi alsinatikum ɗin nan, ko kuma kunu lana zainan wala takunu alaina shayna. To zaka ce irin waɗannan lalle ado ne na addini, zaka iya nuna shi.
Haka ne.
To su za ga cewa sun kai annaba, sun kai wannan daraja din, ba su kai daraja, wato sun kai daraja ta koyi da annabawa, Amma kuma za ka ba annabawa ba ne, amma su Allah ta'ala baya musu wahayi.
Irin koyi da annabawa, haka.
Saboda haka ya keɓanci bayin shi ne da yin wahayi, su ne annabawa. Saboda haka wahayi wannan miza ne, wani abu ne da Allah ta'ala ya keɓanci annabawan shi da shi.
Haka ne.
Ya tsarkake su birbishin wato dukkan sauran halitta.
Sauran halitta.
Wannan kenan. To saboda haka dangane da wahayi, Na'am.
Ka gani wannan wata daraja ce, wata yayi ƙarin matsayi ne Allah yake ma annabawa kenan.
Yawwa, ka gani.
Wanda ba annabi ba, ba za ba za a masa ba, haka ne.
To ba za a masa wannan Yawwa, dangane da haka shi sa Za mu ga cewa babu mamaki. Manzo mai tsira da aminci ba shine na farko ba da Allah ta'ala ya aiko a jeri, da ke shine na farkon annabta, amma wato a jerin annabta shine zuwa na ƙarshe kamar yadda hadisai suka nuna mana.
Haka.
To ba shi na farko wanda aka fara aikowa, duk da ke shine na ƙarshe. Saboda haka wannan babu abin mamaki dan Allah ta'ala ya zaɓi manzo mai tsira da aminci a wannan jazira ta Larabawa gurɓatacciya. Ya zaɓi manzo mai tsira da aminci ya masa wahayi, wannan ba abin mamaki ba ne.
To akram kallah, da yake lokacin zuwa hutu ya haka, insha Allah za mu tafi, mun dawo sai mu dora.
Na'am, insha Allah.
Yawa masu kallon mu, muna fatan da ana ci gaba da kasancewa tare da mu. To insha Allah za mu tafi hutu, mun dawo kuma za mu dora daga inda muka tsaya. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu, ku biyo mu.
Babu kyautar da Allah bai baiwa Muhammadu ba, ba wani matsayi na kusanci wanda bai masa ba.
Babu kyautar da Allah bai baiwa Muhammadu ba, ba wani matsayi na kusanci wanda bai masa ba.
Na tunani a kwakwalwata da masu ciya, malamai na addini na bi suna tambaya, na iya bahasina na nazari na gajiya, ban ga kyautar da Allah bai baiwa Muhammadu ba.
Babu kyautar da Allah bai baiwa Muhammadu ba, ba wani matsayi na kusanci wanda bai masa ba.
‘Yan uwa, idan da akwai ta tokunu da ni, ni sani nake nema ba mun kiri ne ba ne. Shin akwai matsayi na isa a gurin ta'ala gwani, ko kwakan bin sarauta wanda ilahu bai masa ba?
Babu kyautar da Allah bai baiwa.
Yawa masu kallon mu, barkan mu da dawowa daga wannan hutu da muka je, kuma da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. To kada da ya manta, ana tare da wannan tasha ta kuma albarka, Alwilaya TV Hausa, kuma a cikin wannan shiri na fiyayyen halitta, wanda ya kasance mun ga dai sanarwar da muke, shiri ne na musamman wanda ake kawo shi a irin wannan wata na Rabi'u Awwal, wanda kuma insha Allah zai ci gaba har zuwa ƙarnin ƙarshen wata, don saboda falala, matsayi da darajar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake da shi wurin Allah ta'ala. To a yau malamin namu mun da ji yana mana bayani akan batun wahayi, wanda ya mana bayani yadda wahayi ya karkasu, wanda to insha Allah za mu juya zuwa ga malam da nasa yanzu ruwayoyi ne ko malam ke da zai mana bayanin su. To Allah shiga wata malam, kuna iya ci gaba da wannan bayani insha Allah.
Na'am. To saboda haka manzo mai tsira da aminci babu mamaki, babu mamaki bane.
Haka.
Waɗansu abin da ya sa waɗansu sun yi mamaki, tun daga Allah ta'ala ya faɗa yake cewa akana linnasi ajaban an auhayna ila rajulin minhum. Shin akwai mamaki mutane? Shin wannan ya zama abin mamaki dangane da abin da Allah subhanahu wata'ala yake cewa dan yayi ana auhayna ila rajulin minhum, yayi wa wani mutum daga cikinsu ya masa wahayi? Wannan ai ba abin mamaki ba ne.
Haka.
Wato ya masa wa an anzirin nasa wa bashirin lazina amanu. Shin wannan ba abin mamaki ba ne don Allah ta'ala ya tashi wani mutum a cikinsu ya yi masa wahayi, ya ce ya gargaɗi mutane?
Haka. Haka ne.
Wannan abin mamaki ba ne.
Kwarai da gaske.
Al'amarin manzo mai tsira da aminci ba abin mamaki ba ne.
Haka yake.
To shi yasa Allah subhanahu wataala za mu ga yana cewa dangane da abin da ya shafi shi dai wannan wahayi da muke magana wanda aka yi wa manzo mai tsira da aminci.
Suratul Nisa aya ta 163, Allah ta'ala yana ce inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'di wa auhayna ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa, har zuwa ƙarshen aya ɗin.
Haka.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa mu mun yi wahayi, inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin, irin wahayin da wato mun maka wahayi, mun yi wahayi zuwa gare ka kamar yadda muka yi wa wato Nuh alaihi salam muka masa wahayi, da kuma wan nabiyina min ba'dihi, da kuma annaba da suka zo a bayan annabi Nuh, duk mu musu wahayi, irin su Ibrahim da su Ismail da Ishaq da Yaqub, duk mu musu wahayi.
Haka yake. Nuh. Haka ne.
In ji Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa. To irin wannan wahayin shine aka yi wa manzo mai tsira da aminci. Saboda haka babu abin mamaki dan an yi wa manzo mai tsira da aminci wahayi. Sannan kuma sunna Allah subhanahu wa ta'ala dangane da annabawansa wato ba ta canjawa.
Haka yake.
Yana aiko su da shari'a ne su shiryar da mutane, yana aiko su gargaɗi mutane ne, yana aiko su su yi wa mutane bushara wanda suka bi Allah subhanahu wa ta'ala.
Haka ne.
To shi ma manzo mai tsira da aminci haka ne. Allah ta'ala ya aiko shi ya gargaɗi mutane, Allah ta'ala ya aiko shi ya wa mutane bushara.
Haka.
Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko cewa duk wanda bai daidai ba ga sakamakon shi.
Haka yake.
To su ma annaba da suka zo haka wanda suka gabata su ma haka ne.
Haka.
Wannan kenan. Sai ya zama na cewa akwai kaga wancan, akwai kuma ma'ana ta biyu.
Haka.
Shi wahayi na risala da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzo mai tsira da aminci yana da abubuwa guda uku.
Haka.
Na farko, kamar yadda za mu ga cewa a cikin suratu Shura ta dunkule wannan abubuwan guda uku da muke son faɗa.
Haka.
Allah ta'ala in ya ga dama zai yi wa annabi magana da kan kanshi, ya zama babu wani wasila.
Haka.
Wato da kanshi ne zai yi wa manzo mai tsira da aminci, zai faɗa masa, zai masa wahayi.
Haka.
Ko kuma a'a, akwai wasiɗa, a aiko Jibril.
Mala'ika kenan.
Ko aiko Jibril. To saboda haka wannan kamar yadda suratul Shura take faɗa, ke cewa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahayan aw min wara'i hijab aw yursula rasulan fayuhiya bi iznihi ma yasha innahu aliyyun hakim.
Haka.
Kaga cewa Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahayan aw min wara'i hijab. Bai zama cewa mutum yana yin magana da Allah ta'ala yana yin magana da mutum ba
Mutum ba. Haka.
sai dai ta hanyar yin wahayi ko kuma abin da ya sha magana, wato akwai hijabi a bayan hijabi.
Haka. Haka ne.
Ko kuma a'a, ya zamana cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko wato ɗan aike, shine mala'ika kenan.
Haka. Haka.
Fayuhiya bi iznihi ma ya sha. Shi wannan mala'ika idan ya zo zai yi wahayi ne da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce shi, ya ba shi izini. To wannan kenan za mu ga cewa manzo mai tsira da aminci ya kasance dangane da shi wahayin shi ya kasance. Wahayin shi na farko yana cikin bacci an yi wa manzo mai tsira da aminci wahayi, ma'ana ya yi mafarki.
Haka.
Wannan kenan. Kaga kenan wannan yana nufin cewa farko farkon abin da ya shafi annabtan manzo mai tsira da aminci, ma'ana lokacin da ake gab da za a aiko manzo mai tsira da aminci, Allah ta'ala ya nuna masa irin wannan, ya masa irin wannan wahayi din.
Haka.
Ma'ana yana cikin bacci sai wato sai ya ga abu a cikin baccin shi, mafarkin cewa ana buƙatan yayi kaza.
Yayi kaza. Haka.
Wannan a farko farkon wahayin shi kenan.
Haka.
Sannan akwai abin da ya shafi yin magana. Allah ta'ala zai magana ba tare da wasiɗa ba, kawai zai ji maganan ne, ana masa magana a iska.
Haka ne.
Yana jin magana, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya yi magana da Musa lokacin da mutanen Musa suka buƙaci cewa suna so su ga Allah.
Haka.
To magana ta zo, Allah ta'ala ya magana da Musa.
Haka ne.
To irin wannan manzo mai tsira da aminci shi ma ana masa. Ko kuma a'a, ta hanyar abin da ya shafi wato Jibril alaihi salam, shi ma manzo mai tsira da aminci ana masa wannan irin wannan wahayi.
Haka ne.
To wahayin Alkur'ani ya keɓanci waɗannan guda biyu, ukun guda biyu na ƙarshe, ko dai ta hanyar mala'ika ko kuma ta hanyar Allah ta'ala ya wahayin da kanshi.
Haka.
Manzo mai tsira da aminci ya ji sauti yana zuwa masa, magana tana zuwa masa.
Haka.
Wannan kenan. To shi yasa za mu ga cewa dangane da wannan, za mu ga cewa Abin da ya shafi manzo mai tsira da aminci magana yana bacci kafin lokacin da gab da zai wato za a fara yi masa wahayi. Akwai hadisi da ya zo a cikin Biharul Anwar wanda shi ma ya nakalto shi ne daga wajen Ali bin Ibrahim Qomi. Ya nakalto shi ne yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam yake cewa lamma atalahu 37 sana, lokacin da manzo mai tsira da aminci ya kai dan shekara wato 37, kana yara fi naumihi, yana gani a cikin baccinsa, ka anna atiyan atahu fa yaqulu ya rasulallah. A cikin baccin shi manzo mai tsira da aminci yana gani ana zuwa masa ana ce masa ya kai ma'aikin Allah, a cikin baccin shi kenan. To wannan kenan. Ana nan ana nan bayan wani lokaci ana zuwa masa ana ce masa ya rasulullah ba tare da ana ce masa yi wani abu ba. To bayan wani lokaci sai me ya faru? Yana yin kiyo. Ka san wannan siffa ce ta annabawa, mafi aksarin annabawa sun yi kiyo. Wannan abu ne mai kyau. Malamai sun yi magana dangane da haka cewa kiwon annabawa menene hikima a ciki, wanda ba shi muke magana akai ba. Suke cewa, yake cewa wani lokaci manzo mai tsira da aminci wa kana bainal jibal yara a ganaman fa nazara ila shaksin yaqulu lahu ya rasulallah. Manzo mai tsira da aminci ya ga wani mutum yana ce masa ya rasulallah. Fa qala lahu man anta? Manzo mai tsira da aminci ya ce masa wane ne kai? Sai yake ce masa ana Jabra'il. Jibril ya zo masa a siffan mutane.
A siffan mutane kenan. Haka.
Arsalani Allahu ilayka liyattakhizaka rasulan. Allah subhanahu wataala ya aiko ni zuwa wajenka domin yana so domin ya zaɓe ka, ya riƙe ka ka zama wato ɗan saƙon shi.
Haka yake.
Wannan kafin a umarci manzo mai tsira da aminci a masa wahayi na Alƙur'ani.
Na Alƙur'ani kenan, haka ne.
Wannan kenan. To a cikin Kafi ma ya zo. Imam Bakir yana faɗa ke ci ana an tambaye shi waye annabi, waye wanda ba wace, waye mursali, waye nabi. Sai ke cewa wa amman nabiyu, Imam Baqir kenan, allazi fa huwa allazi yara fi manamihi nahwa ru'ya Ibrahim wa nahwa ma kana ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam min asbabin nubuwati qabla alwahyi hatta atahu Jibril min indillahi bir risala. Yake cewa annabi shine wanda yake gani a cikin baccin shi, ake bashi labari a cikin bacci kamar yadda aka yi wa Annabi Ibrahim lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce shi da ya yanka ɗan shi Ismail. To irin wannan. To sannan kuma yake cewa irin wannan mafarkin manzo mai tsira da aminci ya kasance yana yin shi min asbabin nubuwati, dangane da manzo mai tsira da aminci ya kasance dalilai ne na wato annabta shi.
Annabta, haka yake.
Wannan kafin mala'ika ya zo masa wato da wahayi na risala na Alkur'ani kenan. Shi yasa zamu ga cewa Imam Ali me yake faɗa? Yake cewa Imam Ali yake cewa ru'yal anbiya'i wahayu. Wato mafarki na annabawa wahayi ne.
Mafarkin annabawa,
Inda aka ce wannan annabi ne, to mafarkin shi wahayi ne. Idan aka umarce shi da yi wani abu a cikin wannan mafarki din, to yana nufin wahayi ne.
An yi masa Kwarai da gaske.
Babu wani abu wanda yake akwai rikitarwa a ciki.
Haka ne.
Ya rasa me ake nufi da wannan abu.
Haka ne.
Kawai abu ne yanda yake kaman yana farke. Annabi yake ɗaukan wannan abun kuma ya isar da shi.
Haka ne.
Shi yasa zamu ga cewa manzo mai tsira da aminci shi ma ai yayi irin wannan.
Haka ne.
Allah ta'ala yana cewa a cikin Suratul Fath, Allah ta'ala yana ce da manzo mai tsira da aminci yake cewa laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqqi la tadkhulunna al masjid al harami insha Allah. In Allah ta'ala ke ce aminina muhalliqina ru'usakum.
Haka.
Manzo mai tsira da aminci yayi wannan mafarkin a shekara ta Hudaybiya, cewa kuma ya kasance wato shekara ta 6 ne da yin hijira abin ya faru.
Haka ne.
Amma da yin mafarkin ba a lokacin abin da ya faru ba, sai bayan shekara 2 da yin mafarkin sulhu na Hudaybiya ya kasance.
Haka ne. Haka ne.
Kuma abin da ya kasance kenan dangane da abin da ya shafi manzo mai tsira da aminci da wanda suka yi imani da shi.
Haka ne.
Kaga kenan Allah ta'ala ya gasganta mafarkin. Shi yasa Imam Ali ke cewa mafarkin annabawa wahayi ne.
Haka yake.
Sannan kuma za mu ga cewa har wala a cikin Suratul Isra manzo mai tsira da aminci mai Allah ta'ala yake ce masa, yake cewa ma ja'alna ru'yal lati araynaka illa fitnatan lin-nasi wash-shajaratal mal'unata fil Qur'an.
Manzo mai tsira da aminci wannan malamai sun ce Wa ma ja'alna ru'ya allati araynaka illa fitnatan lin-nasi wash-shajaratal mal'unata fil Qur'an.
Araina.
Manzo mai tsira da aminci shi ma wannan mafarki yayi. Amma kuma wahayi ne. Allah ta'ala ya nuna masa abin da zai faru dangane da jama'arsa da kuma iyalin gidan shi.
Kwarai da gaske.
Amma cikin mafarki kuma ya tabbata.
Haka ne.
To saboda haka wannan na farko kenan. Sannan sai abin da ya shafi saukar Jibril alaihi salam. Kaga wannan muna magana ne akan mafarkin manzo mai tsira da aminci. Wannan duk ana masa ne kafin wato lokacin a aiko shi da littafi.
Ya kasance Haka ne.
Wato ana Yau kafin ya kai shekaru 40.
kafin ya kai shekaru 40 kenan.
To kaga yanzu sai nan kuma abin da ya shafi
Ka gani yanzu malam ma ta nan ma wa'annan ayoyi duk da aka yi bayani da fasansa, ka gani duk ya kora duk wa'ancan maganganun da aka yi. Wanda na san duk mai uwa masu kallo suna bi lalle wannan ba sai an tsaya masa wani dogon bayani ba, wannan duk sun warware wa'ancan hadisan.
Ka gani?
Kwarai da gaske.
Mun ce da manzo mai tsira da aminci yana da mafarkin shi yana da kala kala uku ne da ake wa manzo mai tsira da aminci. Na farko ta hanyar bacci. Na biyu kuma sai Jibril da kanshi yana saukowa zuwa manzo mai tsira da aminci. Wani lokacin malamai suka faɗa
Wato wahayin shi, wahayi kenan.
Yanzu wannan wahayi na Qur'ani, Jibril yana zuwa da kanshi. Malamai sun yi magana a kai. Jibril ya zo yana zuwa da manzo mai tsira da aminci a siffan mutum yake zuwa masa. Ɗaya daga cikin wato akwai Dahiya bin Khalifatul Kalbi. An ce kyakkyawan mutum ne, manzo shi mala'ika yana zuwa manzo mai tsira da aminci a wannan siffar wannan mutum. Kuma yana zama da manzo mai tsira da aminci ya faɗa masa abin da Allah ta'ala ya aiko shi. Shi sa Allah ta'ala yake cewa nazala bihi ruhul amin ala qalbika. Wato ruhul amin anan mala'ika Jibril.
Mala'ika Jibril kenan.
Ya sauko maka da shi. Wato mala'ika ya sauko da shi. Ya sauko maka da shi. Kuma ya sa shi a cikin zuciyanka. Kaga wannan yana nuna cewa menene mala'ika yana zuwa wajen manzo mai tsira da aminci a wannan siffa din. Duk da yake Allah manzo mai tsira da aminci ya nemi mala'ika ya ga mala'ika a siffar shi. Kuma mala'ika ya bayyana masa. Wanda nan gaba za mu gani.
Haka ne.
Allah ta'ala yana cewa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Wannan shadidul quwa shi alqur'ani manzo mai tsira da aminci baya yin magana bisa sarran shi. Da abin da zai ke yi wahayi ne. Wa ya sanar da shi wannan wahayi? Shine shadidul quwa, mai matuƙar mai tsananin ƙarfi, Jibril alayhi salam.
Haka ne.
Amma an tambaye shi me yasa ya zama mai tsananin ƙarfi, kuma ya bada amsa. Wannan kenan. Shi yasa Allah ta'ala ke cewa innahu laqawlu rasulin karim. Shi alqur'ani kenan. Wannan rasulin karim, wato mala'ika Jibril ne. Wato ɗan aike mai karamci da Allah subhanahu wa ta'ala yake aikowa. Kaga mai karamci ba zai irin abin da aka ce Jibril ya yi ba a cikin wancan hadisin da suka gabata.
Wancan hadisin na shaƙe mutane.
Yawwa. Allah ta'ala yake cewa fi quwwatin inda zil arshil makin. Shi Jibril kenan. Muta'in thamma amin. Allah ta'ala yake wanke manzo mai tsira da aminci wa ma sahibukum bi majnun wa laqad ra'ahu bil ufuqil mubin. Wannan waɗansu a wajen Ahlul Bait suka ce farkon wahayi ya fara sauka a wannan wajen ne, ufuqil mubin da Allah subhanahu wataala ya faɗa. Ana aka fayo manzo mai tsira da aminci wahayi.
Wahayi, haka ne.
Wanda kuma ufuqil mubin ɗin nan aka ce ai waje ne a al'arshin Allah subhanahu wataala. To kaga kenan anan tunda mun yi magana Jibril yana zuwa wajen manzo mai tsira da aminci, da wani siga yake zuwa manzo mai tsira da aminci?
Haka ne.
Shin irin wancan ne da in ya zo manzo mai tsira da aminci ya kama manzo mai tsira da aminci ya shaƙe kamar yadda suka faɗa, ko kuma akwai bambanci?
Haka ne.
Imam Sadiq alaihi salam Yana faɗa mana in kana son ilimi ka koma gare su. Manzo mai tsira da aminci dama ce na ban muku nauyaye guda biyu.
Haka ne. Haka ne.
Wato Alkur'ani ba zai yi ya magantar da kanshi ba, sannan kuma ba kowa bane Allah ta'ala ya hore masa ya magantar da Alkur'ani, ya fassara Qur'ani yanda yake.
Haka yake.
Allah ta'ala ya sauka manzo mai tsira da aminci Alkur'ani, shi yake fassara mutane. Idan baya nan, manzo mai tsira da aminci ya dora wanda za su kasance su suke koya mutane Alkur'ani. Su ne a'imma alaihimus salam.
Haka.
Isa Imam Sadiq yake faɗa, yake ba mu labari, yake faɗa cikin wannan hadisin nashi dangane da yanda Jibril ya kasance yana zuwa wajen manzo mai tsira da aminci. Yake cewa hadisin ya zo a cikin Ilalul Shara'i. An Abi Abdullah alayhi salam qala kana Jibril iza ata nabiyya sallallahu alaihi wa sallam. Jibril ya kasance idan ya zo manzo mai tsira da aminci, qa'ada bayna yadayhi qa'adata al-abdi wa kana la yadkhulu hatta yasta'zinahu.
Na'am.
Jibril idan ya zo manzo mai ko ba daga ya zo ko zai shigo wajen shi ba.
Haka ne.
Jibril alayhi salam yana zuwa yana zama a gaban manzo mai tsira da aminci, zama irin na bawa a gaban ubangidan shi.
Haka ne. A gaban Gaban mai gidan shi.
Sannan kuma in ya zo yake shigo, a'a, wa kana la yadkhulu hatta yasta'zinahu, baya shiga wajen manzo mai tsira har sai yayi sallama.
Sai ya Haka, sai ya nemi izini kenan.
Manzo mai tsira da aminci sai ya nemi izini, ya bashi izini. Idan manzo mai tsira da aminci bai bashi izini ba, zai koma ne.
Haka yake ƙwarai da gaske.
Kaga ruwaya wacce take nuna, ruwaya wacce take nuna ta dace da sha'ani na manzo mai tsira da aminci.
Na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ka gani tana goge, yana goge wancan maganganu kenan.
Ka gani? Kaga wannan yana nuna cewa manzo mai tsira da aminci ya fi mala'ika, ya fi mala'iku.
Kwarai da gaske.
Ba ma haka ba, lokacin da mala'ika suka tafi Isra'i da manzo mai tsira da aminci, akwai inda mala'ika ya ce da manzo mai tsira da aminci, manzo mai tsira da aminci ya ce da mala'ika, "Bismillah, ka fara gabata." Sai ya ce, "Ba zan gabata ba." Yake ce, "Ban taɓa gabata a wajen bani Adam ba," in ji mala'ika, "tun lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala, ‘ya'yan Adamu bana gabatuwa ga ‘ya'yan Adamu, tun lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu da yi wa Adam sujada."
Sujada. Na. In ji mala'ika kenan.
In ji mala'ika. Ba manzo mai tsira da aminci ba. Ce ba na gabata. To in ya zo wajen manzo mai tsira da aminci, abin da yake maskin, yana zama a gaban shi cikin girmamawa Da ladabi.
Haka ne. Cikin da ladabi.
Kuma baya shiga wajen shi har sai ya nemi izinin manzo mai tsira da aminci.
sai ya nemi izini. Haka ne.
Shi yasa manzo mai tsira da aminci ya fi wato mala'ika. Mala'ika ba a bashi wannan daman ba ya zo ya shaƙe manzo mai tsira da aminci.
Haka ne, ƙwarai da gaske. Shi ɗin wa?
To wannan kenan. Sai ya zama na cewa hadisi ne Imam Ali alayhi salam, manzo mai tsira da aminci yake cewa da Imam Ali cewa qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ma khalaqa Allahu khalqan afdala minni wala akrama alaihi minni. Manzo mai tsira da aminci yake cewa Allah ta'ala bai halicci wata halitta da tafi ni ba.
Haka yake.
Sai Imam Ali yake cewa, faqultu ya Rasulallah, fa anta afdalu am Jabra'il? Imam Ali yake faɗa, kai kafi ko kuma Jibril ne?
Haka ne.
Faqala ya Aliyu, in ji manzo mai tsira da aminci, inna Allah tabaraka wa ta'ala faddala anbiya'ahu al-mursalin alal mala'ikatihi al-muqarrabin. Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita annabawan shi wanda manzanni, annabi ko manzo.
Haka.
Manzo da annabi akwai bambanci.
Haka ne.
Annabi zai iya zama cewa annabi ne, amma ba shi da littafi.
Haka.
Misali kamar annabin Allah Yahaya, annabin Allah ne amma ba shi da littafi.
Ba shi da littafi.
Akwai kuma mursali, shi yana da littafi.
Haka ne.
Irin manzo mai tsira da aminci, irin Musa, irin Isa, duk suna da shi.
Suna da, haka ne.
Irin Ibrahim.
Haka ne.
To sai yake cewa Allah ta'ala ya fifita annabawan shi mursalai akan mala'ikai, kuma mala'ikan ma makusanta wanda yake babu kamar su. Wa faddalani ala jami'in nabiyyin wal mursalin. Manzo mai tsira da aminci yake cewa Allah ta'ala ya fifita ni akan dukkan annabawa da kuma mursalai.
Haka yake.
Wannan kenan. Har wala yau Waɗansu idan mala'ikan ya zo a siffar mutum, wannan Dihya ɗin da yake zuwa a siffan shi. Akwai ranar da wannan hadisi daga Abazar, Abuzar aka samo shi.
Haka.
Yake cewa Abazar yake cewa wata rana ya zo wajen manzo mai tsira da aminci, inna Abazar ata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ma'ahu Jabra'il fi surati Dahiyatil Kalbi.
Haka.
Wato Abuzar ya zo wajen manzo mai tsira da aminci, a lokacin akwai Jibril, wato mala'ika Jibril ta tare da shi, amma ba a sura shi ta mala'ika ba. Manzo mai tsira da aminci ya keɓance da shi. Faƙadar ahuma falan ma ra'ahuma in sarafa anhuma, lokacin da Abu Zar ya gansu bi sai ya juya, ko magana bai ba. Walam yaqta kalamahuma, bai bisu ce musu komai.
Haka.
Faqala Jibril ya Muhammad hadha Abu Zar, mala'ika yake ce masa wannan Abu Zar ne. Shi ma kaga wannan ladabi ne.
Haka.
Mala'ika ya san Abu Zar.
Kwarai da gaske.
Amma ya tambayi manzo mai tsira da aminci wannan Abu Zar ne? Faqad marra bina walam yusallim alaina, yazo kuma ya wuce ba tare da ya mana sallama ba.
Sallama ba.
Amma law sallama laradadna alai, yake cewa da ya mana sallama da mun bashi amsa, in ji Jibril.
Haka.
Yake cewa ya Muhammad inna lahu du'aan yaɗu bihi ma'rufan inda ahli samai.
Haka.
Wato Abuzar, wato riko da manzo mai tsira da aminci nashi ya kai ta yanda har ya yi shura a can sama wajen mutanen sama, mala'iku sun san shi da wata addu'a shi da yake karanta.
wurin mala'iku Na'am. Kaga su Abu Zar ma kenan.
Su Abu Zar, saboda rukon shi da manzo mai tsira da aminci. Haka irin wannan ba mu cika jin su ba.
Ƙwarai da gaske.
Ka gani abin da nake so in ce nan, ba ina magana akan Abu Zar bane, ya cancanta a yi magana akan shi, amma nan muna magana akan wahayi. Yanda ya zo ya samu manzo mai tsira da aminci da shi Jibril, kuma ya gane Jibril ne, tunda duk da yake a wannan sura ne, tunda manzo mai tsira da aminci ya musu bayani shi duk lokacin da kuka zo ka ganni Dihya ba Dihya bane, Jibril ne ya zo. Ya zo ya gan suna zaune suna tattaunawa cikin girmamawa.
Na'am.
To kaga wannan shine siffan da Allah subhanahu wataala yake aiko mala'ika Jibril zuwa ga manzo mai tsira da aminci domin ya kai saƙon da Allah subhanahu wataala ya aiko shi da shi zuwa ga manzo mai tsira da aminci.
Sallallahu alaihi wasallam. Haka.
Wannan na farko kenan. Shi sa ma za mu ga cewa mai Allah subhanahu wataala yake faɗa lokacin idan Jibril ya zo wa manzo mai tsira da aminci na karanta masa wahayi. Allah tana ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi'i qur'ana thumma inna alaina bayana. In Jibril ya zo masa manzo mai tsira da aminci, wato sai Allah ta'ala yake ce masa ka bari Jibril ya karanta maka.
Haka.
Duk da yake malamai sun yi magana akai, suka ce zai iya yiwuwa ba da manzo mai tsira da aminci ake magana ba, a'a jama'arsa. Na ga magana guda biyu. Wani suka ce a manzo mai tsira da aminci ne, Jibril tun da dama an riga an saukan masa, yanzu lokacin ana buƙatan abin ne ana karra manzo mai tsira da aminci, saboda haka manzo mai tsira da aminci yana yin gaggawan wajen karantawa, sai zama na cewa a faɗa manzo mai tsira da aminci ya ringa ya bari ka karanta masa sai ya karanta. Domin me? An ce manzo mai kamar yadda aka faɗa yana tsoron kada abin ya kubce masa. Haka suke faɗa. Waɗansu malaman sun faɗa haka, duk da ke waɗansu malaman sun ce ba haka bane.
Haka ne. To akramakallah, sura minti 2 ne lokacin nan.
Yawwa, sun ce ba haka bane waɗansu malamai ɗin. Ina fatan ka fahimta.
Haka ne.
Ana magana ne akan al'umman manzo mai tsira da aminci.
Haka ne.
Yawwa, shi sa Allah ta'ala yake ce sanu quri'uka fala tansa, za mu karanta maka kuma ba za ka manta ba. To saboda haka sannan kuma har wala yau akwai abu wahayi na mubashir. Abin mu da Allah mu ƙara shi wannan. Akwai wahayi na abin nan na kai tsaye. Shi kuma manzo mai tsira da aminci idan aka zo masa da shi ana ganin manzo mai tsira da aminci na shiga wani hali kamar yana jin bacci saboda nauyin shi.
Saboda nauyin.
Isa Allah ta'ala yake cewa inna sanulqi alayka qawlan saqila. Wato saboda nauyin alqur'ani suka fara suka ce nauyin sako din manzo mai tsira da aminci yana shiga yanayi kamar yana jin bacci.
Haka ne.
Kaga wannan shi ma ai abu ne wanda yake jin bacci, mutum kamar yana jin bacci, ai ba wani abu ne wanda yake ya wuce sha'anin mutum. Ya fita zai yi abin da zai yi shafi shaksiyan mutum.
Ya saɓawa, Haka ne.
Tunda Manzo mai tsira da aminci mutum ne, tunda Kammalallen mutum ne.
Kammalallen mutum.
Saboda haka manzo mai tsira da aminci yana gajiya kuma yana jin bacci.
Haka ne.
To wahayi idan ya zo mun saboda nauyin shi, abin da yake kasancewa kenan.
Haka ne.
Shi yasa Imam Sadiq yake faɗa.
Wayansu wani lokaci kenan.
Yau, wani lokaci.
Haka.
Saboda Allah ta yake inna sanulqi alayka qawlan saqila. Shi yasa Imam Sadiq yake faɗa, yake cewa yaqulu haza idza atahu alwahyu min Allah wa bainahuma Jibril. Idza atahu alwahyu min Allah wa bainahuma Jibril, Jibril yaqulu huwa haza Jibril. Yana cewa wannan Jibril ne, manzo mai tsira da aminci. Wa qala li Jibril idza atahu alwahyu wa laysa bainahuma Jibril yusibuhu tilka sabta. Idan wahayin da aka zo masa da shi ba Jibril ba ne ya zo masa da shi, mala'ika Jibril ba ne ya zo masa da shi, to wannan yanayi din yana samun shi, manzo mai tsira da aminci, saboda nau'in wahayi. Amma in Jibril ne ya zo masa, ba wannan.
Wannan, haka ne.
Sako ne zai zo ya faɗa masa, ya karanta masa.
Haka ne.
Amma in wahayin za a masa mubashir, wannan shine na uku na ƙarshe, to yana jin wannan nauyi din.
Haka ne. Kai tsaye kenan, Haka ne.
To manzo mai tsira da aminci ya gani a mafarki wahayi ne, mala'ika ya zo masa, sannan kuma wahayi ya sokan masa kai tsaye.
Tsaye.
Wanda yake sokan masa kai tsaye shine yake da wani yanayi wanda yake ana ganin manzo mai tsira da aminci wani abu yana rufe shi, yana masa nauyi.
ihsasin nauyi haka. Haka ne, ƙwarai da gaske.
To wannan kenan a taƙaice dangane da abin da ya shafi wannan bahasi namu.
Haka ne.
Abin suna da yawa, ba karewa ya ba, za dai mu dakata a nan.
Haka ne, ƙwarai da
Kuma insha Allah masu kallo na san cewa daidai gwargwado sun samu wani abu wanda yake wanda za su iya dogara da shi.
Haka ne, lalle su masu kallo yanzu su za su kuma kansu hukunci dangane da wannan al'amari ƙwarai da gaske.
To wannan shine Abin da muka karanta daidai, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure daga gare mu ne, muna neman yafiya a wajen Allah subhanahu wataala.
Amin. Ta'ala. Haka ne, insha Allah. To yan uwa masu kallon mu, muna fatan dai ana ci gaba da kasancewa tare da mu. To insha Allah za mu tafi hutu, mun dawo kuma za mu dora daga inda muka tsaya. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu, ku biyo mu.
Mai halin girma da karamci, mai halin girma da aminci, mai halin girma da mutunci, mai halin girma da karamci, labbaika Taha Rasulallah. Mai halin girma na Khadija, labbaika Rasulallah.
Mai halin girma na Khadija, labbaika Rasulallah.
Mai halin girma na Khadija, labbaika Rasulallah.
Mai halin girma na Khadija, labbaika Rasulallah.
Allahn da ya kage halitta, Rabbana shi ne ke biyan mu buƙata, albarkacin manzon Allah.
Labbaika Rasulallah. Mai halin girma na Khadija, labbaika Rasulallah.
Rabbana kashifal kullil makarubi, Shi ne satirar kullil ma'ayobi, subhanaka jallallah.
Labbaika Rasulallah. Mai halin girma na Khadija, labbaika Rasulallah.
Da'iman salatin da kake wa Habibu, Ya ilahi nan ka adadin abu gaibu har da abin da muke kalla.
Labbaika Rasulallah. Mai halin girma na Khadija, labbaika Rasulallah.
Dole ne a salati da ahlul baiti, Har sahabban da su suka samu sabati, mabiya manzon Allah.
Labbaika Rasulallah.